Kamar yadda kake gani, farkon sunan wannan bidiyon, yadda ake cire ma Infinix X5 Lite ko kuma X652 Google account. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani kasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon bidiyo da zarar na ɗora akan lokaci.
Ka tsaya ka natsu domin ka ga yadda ake cire mata Google account. Kamar a misali a ce wayar taka tana da Google account a kanta, ko kafin a yi mata restore ko wiping, za ka cewa ta kawo daidai nan wannan wurin, ta yi tsaye cak, ba za ta wuce gaba ba. To, abin da za ka yi shine za ka ga wani alama nan, ga wasu rubutuka nan guda uku, za ka shigo cikin rubutu na biyu, ma'ana zaɓi na biyu. Za ka ga wurin da zan taɓa yanzu, sai ka taɓa. Kana taɓa nan, za ga ta yi connecting, ta kama wifi na wata wayar, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, sai ka zo ka jona wifi, ka sa nambobin da ke kan wifi na ɗaya wayar, su za ka sa a wannan wayar. Kamar yadda kake kallo, bayan ka taɓa haka, sai ka ɗan tsaida wannan abun da ke zagaye. Bayan ka tsaida shi, kawai kai ƙoƙari ka dawo baya gaba ɗaya, ka dawo back duka, sai ta kama kan fuskarta kamar wannan. Za ka nemi wani yare daban wanda ba Turanci ba, sai ka canza yaren domin zai fi sauƙin aiki. Bayan ta kama wannan fuskar, sai ka taɓa nan. Idan tana da layuka, za ka yi ta taɓa duk guraren da ka gana taɓa. Idan ma ba ta layi, is okay, yayi. Za ka ɗan tsaida wannan abin da ke zagaye, sai ka zo nan, ka zo alama za ka jona wani wifi, sai ka danne kan alama wannan abin da ka gana danne, sai ka taɓa bulan rubutun nan da yake ta ƙasa. Kana taɓa, sai ka taɓa farin rubutun nan da yake cikin bula, sai ka taɓa. Kana taɓa, sai ka nemi wurin da wani ɗan arrow yake ta hannun damanka, za ga ya bayyana, ga yanan kamar yadda kake kallo, sai ka taɓa rubutun da yake kan shi. Akwai wasu ɗigo-ɗigo guda uku hannun dama, sai ka taɓa su. Kana taɓa, sai ka taɓa zaɓi na biyu. Da zaran ka taɓa, za ga ya kawo ma fuska kamar wannan, sai ka taɓa zaɓi na biyu ta nan ma. Kana taɓa kan shi, za ga ya kawo ma wannan fuskar. Akwai wani alamar sharing sai ta sama gefen dama, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, ya kawo ma wannan zaɓin, sai ka taɓa zaɓin email. Kana taɓa zaɓin email, sai ka taɓa hannun hagu, ka taɓa nan mai alamar plus ɗin nan, sai ka shigo zaɓi na ƙarshe, a Turanci dai other ne, sai ka taɓa nan. Kana taɓa nan, sai ka taɓa alamar wannan abin da ka taɓa can baya. Nan za ka yi ƙoƙari ka sa wani email address kamar yadda kake kallo nake ƙoƙarin sawa a yanzu. Za ga cewa ni ina rubuta engineerumartv@gmail.com. Bayan ka riga ka gama sa, za ga cewa wani bulan rubutu ya bayyana ta hannun hagu. Bayan ka riga ka gama sa, bara ka ga yadda abin zai kasance. Kaga ka riga ka sa, sai ka taɓa wannan bulan rubutun, sai ka shigo zaɓi na ƙarshe. Sannan nan bulan rubutu da ke hannun dama shi za ka taɓa. Kana taɓa, sai ka taɓa hannun damanka. Kana taɓa, sai ka taɓo alamar pin, za ka sa lambobi wayanda fi masu sauƙi, sai ka taɓa nan. Kana taɓa nan, a shawarce kada ka sa pin ɗin da kasancewa za ka iya mantawa, ka sa pin code ɗin da kasancewa yana da sauƙi gare ka. Kamar yadda kake kallo, ni na sa 1234, sai ka taɓa next ko ok, ya danganta daga yanayin abin da aka taɓa. Duk guraren da kaga yana shiga, ta nan za ka yi ƙoƙari ka shiga. Bayan ka yi haka, ka ga cewa ya riga ya yi, kawai za ka dawo free ne ga baki ɗaya. Za ka ta daddanna, ka ta daddanna, sai ta kawo ma fuska, domin za ka je ka canza yaren da ka sa can baya, kamar shi yaren da ka fi ganewa, in Turanci ne English, in Faransanci ne ma ka sa. Bayan ka sa, sai ka dawo nan, sai ka taɓa duk guraren da kaga yana taɓa. Idan ba ta layi, wannan alamar layukan duk ba za ta nuna masu ba. Nan za ka jira ta ta gama searching, sai ka taɓa nan hannun hagu. Nan ma za ka ɗan jira ta na wani ɗan lokaci ko kafin ta buɗe. Password ɗin da ka sa can baya shi za ka yi ƙoƙari ka sa nan, ma'ana 1234. Shi yasa shawarci can baya kada ka sa password ɗin da ka san za ka manta da shi, ka sa mai sauƙi wanda ka san cewa ba za ka manta ba. Kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma da za a gani ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon bidiyo da zarar na ɗora akan lokaci. Idan wannan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like.
Kamar yadda kake gani, wannan abin da yake nan yana ta zagayen nan, za ka ɗan jira shi har ya gama zagayen shi, domin yana amfani da network ne. Idan network ɗinka yana da ƙarfi, za ka cewa bai kai haka daɗewa ba. Idan network ɗin naka baya da ƙarfi, za ka cewa ya ɗan ɗauki lokaci ko kafin ya kama fuska. Sai ka taɓa alamar skip. Ta nan ma za ka taɓa skip. Bayan ka taɓa skip, za ka ga ya dawo yana zagaye, sai ka taɓa skip. Nan sai ka taɓa skip. Sannan kuma nan ma sai ka taɓa skip. Nan kuma za ka taɓa wannan bulan rubutun mu kawai kai ta tattaɓa, sai kaga ta kama fuska. Nan za ka zaɓi ƙasar da kake, Najeriya, ni ma dai ga nasa. Nan sai ka sa alamar tick, nan kuma next, nan ma sai ka sa next, nan kuma sai ka taɓa skip. Kamar yadda kake gani ina tattaɓawa a yanzu. Ga dukkan alamu yanzu aikin namu ya riga ya zo ƙarshe. Idan kai mawar haka, za ga cewa cikin sauƙi Google account ɗin da ke kanta ya riga ya fita ba tare da ka je wurin wani mai kwamfuta ka ba shi kuɗi ya yi ma wannan aikin ba. Kawai idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, sai ka taɓa mana alamar subscribe. Nan idan ka shiga about ɗin wayar, ko kuma ce system, nan ka shigo about, za ga cewa wayar da ita ce kamar da yadda kake kallo, ga model ɗinta nan, ga kuma ainihin sunanta nan, X5 Lite, sannan kuma Infinix X652. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kada a manta da ma wannan channel subscribe, sannan idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like.